الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alkur'ani mai girma. Yau 5 ne ga watan Ramadan ko? Hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama 1446. Muna cikin Suratul Anfal. Fadin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wa'lamu annama ghanimtum min shay'in. Na karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
نعم. Kafin mu fassara ayar akwai tambayoyi da muka tafi da su. Wannan yana neman addu'a ne, ba sai mun karanta har abun da ya fi faɗa din ba. Ya ce ya gamu da jarrabawa kuma yana neman addu'a. Roƙon da muke shi ne Allah ya fitar da shi cikin jarrabawar kuma ya ci jarrabawar. Wannan yake cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ya ce tambaya na ita ce, maras lafiya ne da baya iya yin azumi sai ciyarwa. Malam, idan ‘ya'yansa sun kawo idan ‘ya'yansa suka dafo abinci suka kawo masa, zai iya ɗiba ya ciyar daga cikin abin da ‘ya'yansa suke kawo masa, don suna kawo abincin da yawa. Wani lokaci mutane kamar wato son burar mata yi yawa, ina ganin wani lokaci abincin da babanku aka kawo masa zai ci, a ciki za a ciyar da kafarar azumi. Tsakani da Allah, tsakani da Allah, malam, yanzu an gaya maka wannan shikenan, an kawo masa ɗan kwanon shinkafa masa sai ku raba ku ɗebe wani abu ku bayar. To da wani ma'auni kenan za a gwada abin ciyarwa? Don annabi cewa a ciyar da mudu. Idan an kawo filet ɗin ko kular abinci ya ɗiba ya bayar, da wani ma'auni aka bayar da wannan? So abinda aka ce wanda ba zai iya ciyarwa, wanda ba zai iya azumi ba, zai ciyar da mudu ne, mudun nabi. Ko ba wanda ya ce sai ya dafa, ni ne ga inda aka ce sai an dafa ba, ba wai dafaffe ake buƙata ba. Mudun nabi kawai, ka gwada masara ko shinkafa wani abu ka bayar da shi kawai, shi ake magana. Amma yanzu ana cewa shikenan idan an kawo masa yar shinkafarsa tun da daddare ne watakila, shikenan sai ya tsakura ma wani sai ya bashi, shi ma ya ci, shikenan ya ciyar. A mutane ka Wai son burar aljanna fa ake nema jama'a. Ya mutane suke son ba za su iya ciyar da abu mai kyau ba don a samu aljanna nan? Don me? Wannan hakan bai yi ba, kai haƙuri. Ku nemi kawai buhun masara ku ajiye, duk ranar da aka yi azumi sai ku auna mudun fidda kai sai ku bayar. Ko kuma ku sai makaroni irin shinkafar nan ta buhu wadda ake gyarawa. Duk ranar da aka kai azumi ɗaya, tunda ba zai iya azumi ba, sai ku gwada mudu guda sai ku bayar da shi sadaka. Kuna fitowa bakin ƙofar gidanku za ku samu mabukaci ku bashi. Gobe ma in an kai azumi sai a yi masa haka. Jibi ma haka. In azumi ya tsaya 29 kun fitar da mudu 29. Idan ya kai 30 kun fitar da mudu 30. Anas dan Malik da yake yayi shekaru da yawa, manzo Allah ya roƙa masa shekaru, shekarun da yayi da yawa. Dan haka shi idan Ramadan ma ya zo, kawai abin da yake yi shine sai ya auna 30 ɗin gaba ɗaya sai bayar watan, tun ma bai ƙare watan ba. Da wannan wasu malamai sun yi kiyasi za ka iya yin haka. Amma dai abin da aka fi so shi ne kamar yadda ba ka da tabbacin kaiwa ƙarshen Ramadan, to haka kuma ba ka da tabbacin yanzu za ka ciyar da 30 ga Ramadan ko 29, ba za ka iya kaiwa ba. Kuma abin da Allah yake bin ka shine ranar da aka yi azumi ba kai ba ka ciyar. Wannan shi ake da buƙata. Mutane su daina kamar son bura ana mayar da ɓangaren Ubangiji kullum ya zama local champion. Ba daidai ba ne. A yi abin da ya shari'a ta ce a yi, nan ake samun lada kuma nan ake samun sakamako. Ka yi haƙuri kawai, abin da ake kawo masa na abinci idan ya ci ya kasa cinyewa, sauran a ba mu almajirai. Amma ba da niyyar wai cewa kafara ce ta ciyar da wannan azumin Ramadan ɗin ba. Na'am. Ya ce tambayarsa ta biyu, yadda tsofi da ba sa iya azumi, yaya yanayin ciyarwan yake? A to yana ganin kamar mun amsa tambayar ai. Yanayin ciyarwa shine yadda muka faɗa. Sannan ya ce abu na uku, ya ce akwai hukunci na adadin na addini ga mai yin waɗannan abubuwa. Wato na ɗaya ya ce A kai yasa A kwanciya a farin wata. Na biyu zama a bakin ƙofa. C kuma ya ce shara da daddare. D haska sama da torchlight. Kaji ma dariya kake ba wa mutane. D wato E kai ya ce zubar da ruwan zafi a ƙasa. To ni dai ban san wani hukunci ba na addini akan wannan. Tunda ya tambaya ne akwai wani hukunci na addini akan waɗannan abubuwa. Ni ban san wani hukunci ba a kansu. Ɗan gara-garan na ƙarshen zuba ruwan zafi, musamman ko a irin mawanki ko wani abu mai kama da haka. Nan ma tsoron da wasu suke ji shi ne da yake aljanu suna zama a mawanki, ka tafasar da ruwa ka kwalalar da shi a mawanki. Wataƙila hasashe ne, nan ma ba nasi ba ne ake magana, hasashe ne. Kila ka zuba ma wani aljani ruwan zafi ya fusata shi kuma ya cutar da kai ko ya cutar da 'ya'yanka ko wata a cikin gidan. Wannan shi ma hasashe ne, ba wai wani nassi ne a kansa ba. Da haka ni ba ni da wani abu dangane da hukuncin addini akan waɗannan abubuwa, kuma ina fata mai tambayar zai ƙara yin gaba, akwai malamai. Amma ni ba ni da wani sani akan wannan, ban sani ba kawai a taƙaice. Sai barar addu'a, Allah ya azurta mu da gida. Ya kusa, menene ta ya kusa ko ya sa ne ina jin a yi hajjin bana da mu.
Kana neman gida, kana neman hajjin bana, duka ai da kai tare. Amma tun da abun Allah ka roƙa, ai shi mai sauƙi ne abunsa. Allah mai sauƙi ne ya maka waɗannan abubuwa. Kuma muna maka addu'a Allah ya tabbatar. Idan ya tabbatar, mu ma mu ji labari. Eh malam, gidan nan fa ya samu, kuma gashi hajjin ma zan tafi. To kaga sai mu ƙara gode ma Allah. Ba wai kawai in ya samu ka tura mana aniyar mu kai gaba ba, za ka sake kula mu. Yawanci haka yake faruwa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa'lamu, ku musulmai ku sani, annama ghanimtum min shay'in, duk abin da kuka samu na ganima na wani abu. Allah ya kawo shi da min shay'in saboda ganima tana iya yiwa ta zama kuɗi, tana iya yiwa ta zama bayi, tana iya yiwa ta zama dabbobi, tana iya yiwa ta zama tofeguna, tana iya yiwa ta zama kayan yaƙi. Saboda haka komai zai iya, tana iya yiwa ta zama gonakai da amfanin gonar, duka an same su ganima ne a yaƙin da aka yi. Shi yasa Ubangiji ya kawo shi da min shay'in, duk abin da kuka samu na ganima. To fa anna lillahi, lallai lallai lillahi ga Allah, khumusahu. Khumusahu shine 1 bisa 5, saura kashi huɗu kenan. To wannan kashi ɗaya idan an raba abin da aka samu na ganimar, in ma kuɗi, in ma gidaje, in ma amfanin gona, in ma dabbobi, in ma kayan yaƙi ne, in ma dai menene, wa anna lillahi khumsahu, lallai 1 bisa 5 ɗin shi na Allah ne. Walin rasuli, kuma kashi 1 bisa 5 ɗin na manzan Allah ne. Da sai aka ce wali zil qurba, na ma'abota kusaci ne, wal yatama, da kuma marayu, wal masakin, da kuma miskinai, wa ibn sabil, da kuma matafiyi. Yanzu nau'in nawa kenan aka samu? Fa anna lillahi khumsahu ɗaya, walin rasuli, da Allah da manzansa zaka dunkule su abu ɗaya ne. Walizil qurba shine na biyu kenan ko? Na'am. Wal yatama na uku ke, wal masakin shine na huɗu ko? Wa ibn sabil na biyar. To kenan yanzu tunda Allah da manzansa sun ɗauki kashi ɗaya, saura kashi huɗu. To kashi ɗaya sai a ba ma zul qurba, kashi na uku a ba ma yatama, kashi na huɗu a ba wa miskinai, kashi na biyar a ba ma matafiyi. Wala Allah wannan rabon da muka faɗa, wasu malamai sun yi muwafaka a kansa, wasu kuma ba su yadda ba da wannan tsarin da aka zo da shi. Ya ce in kuntum amantum billah, in kun kasance kun yi imani da Allah, sannan kuma kun yi imani da wa ma anzalna ala abdina, da abin da muka saukar a bisa bawanmu, yawmal furqan, ranar rarrabewa, wanda da yawa daga cikin malamai sun tafi akan ranar rarrabewa ranar yaƙin Badar. Yawmal taqal jam'an, ranar da jama'u guda biyu suka haɗu, jama'ar annabi da waɗanda kuma ba ta annabin ba sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah, wallahu, shi Allah ala kulli shay'in qadir, a bisa komai Allah mai iko ne. Malamai sun yi ta maganganu akan wannan aya, wasu suna kallonta kamar da ita ne asalin gina baitul mali. A zamanin Sayyidina Umar aka gina baitul mal. Tarihi da yawa yana nuna haka. Zamanin manzo Allah babu baitul mal, amma ana sarrafa wannan kuɗi ta yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Wannan shine asalin abin da yake tara dukiya ta zamanto daula ko kuma ta zamanto dukiya ta al'umma. Yanzu idan an ce baitul mal, shine ake kira da turanci treasury ko? To treasury ta waye?
Shine tambayar da za a yi, ta waye? Tunda kun ce baitul mali ita ce treasury, yanzu to treasury ta waye? Amsar shi ne ta al'umma ne, ba ta wani mutum ba ne. Don tsoron da kake ji shi ne kada ka ce ba ta gwamna ba ce ko ba tasa ba ce. Ka faɗa kai tsaye, baitul mali ba kuɗin gwamna ba ne, kuɗin al'umma ne. Ko kana da magana? Na kuɗin al'umma ne aka ajiye a ciki. Lokacin da aka assasa baitul mal, lokacin Sayyidina Umar, kwanan baya na gaya muku cewa Sayyidina Umar hatta ministries na aikin gwamnati da ake kallo a yanzu, idan ka bi tarihi, shi da ya fara kakkafa su domin tsarin tafiyar da harkar gwamnati. Kuma sannan aka samar da baitul mal idan an samo ganima. Shi yasa ma wannan za mu zo da abubuwa ta inda baitul mali take samun kuɗi ta ajiye domin yi ma al'umma hidima, ba wai don yi ma wani mutum hidima ba. Shi yasa anan malaman tafsiri suka tafi akan cewa sahamun lillah, wato saham, idan an ce saham shine yanki ko rabo daga cikin abin da aka samu na wannan kuɗin ko na wannan ganimar. Sahamun lillah, ɗaya daga cikin rabawar da aka yi na Allah ne. Na ga kamar kwanakin nan an yi ta rikita-rikita akan haraji da gwamnati ke son ta saka, ko da ya za a yi a kasafta shi. To ka ɗauka a cikin baitul mali ma akwai maganar haraji. Akwai yadda idan an zo ɗaya bisa kaza na Allah ne. To na Allah, Allah baya buƙatar kuɗi. Wallah yana son kuɗi? Shi Allah shine mai kuɗin. Haka baya son kuɗi, shi na kuɗin nasa ne gaba ɗaya, domin duk dukiya gaba ɗaya ta Allah ce. Kamar yadda ya faɗa cikin Suratul Nur, yana cewa wa atahum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah da ya saka a hannunku. Don haka duk dukiyar duniya ta Allah ce, amma ya saka ta a hannun wasu. In ka nema ka samu, taka ce. Idan wani ya zalunce ka a jiki, muna da hukunci. An gane ko? So sahamun lillah, wani rabo na Allah ne, wani rasulihi, kuma da manzansa. To da na Allah da na manzan, yusarrifu fi masalihil muslimin, ana sarrafa wannan dukiyar ce don maslahar al'umma. Kada ka ji an ce wannan na Allah ne, a ina za ka je ka ajiye ma Allah kudinsa? Idan ka ɗauka masallaci? A'a, yana nufin kashi 1 bisa 5 ɗin. Ina gaba ku gane maganar ba ko? Yanzu an samo ganima ta kuɗi, da aka ba su aka kasa ta kashi 5. Kashi ɗaya an ce a bawa ma'abota kusa ce, su ne ahlu baiti na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga su suna da buƙatar kuɗi ko ba su da shi? Marayu suna da buƙatar kuɗi, a ba su kashi ɗaya. Miskinai suna da buƙatar kuɗi, a ba su kashi na huɗu. An gane? Kashi na uku kai, kashi na huɗu ɗan tafarki da ya tafiya wadda guzurinsa ya yanke. Waɗannan duk in ka ba su, za su dawo da shi ga al'umma ko za su tafi da shi? To kashi ɗayan can da aka ce na Allah shi ake ajiyewa, mabukata idan suka taso daga maslahar al'umma sai a musu da shi. Ko ba a gane ba har yanzu? To shi yasa ya ce maka sahabun lillah, wannan rabon da aka ce na Allah ne, da wannan rabon da aka ce wali rasulihi na manzansa ne. Manzan yusar, Allah baya cin kuɗi, wannan da aka ajiye ina mabukata. To kamar yanzu mu ɗauka cewa yanzu dukiyar ƙasa, misali a ce ganima ce aka same ta. So ya kamata gwamnatoci, an gane, idan da akwai waɗancan nau'in mutane da ake ciyarwa kashi huɗu a kansu, to kaga sauran kuma sai a zuba su akan asibitoci ko makaranti, ba wa mutane ilimi, saya musu abinci, jinyar da za a yi. Wannan shine makasud ko makasid ma na kafa baitul mal. Treasurer nan da kuke gani da ya kawo baitul mali ba kuɗin sa ba ne.
Ina gaba kwa gane wannan abu. Ba kuɗinsa ba ne, duk kuɗin da yake ciki mai ake yi da shi? Ana yi ne da shi don kyautata ma al'umma. Ina maganar makarantunsu, ina maganar iliminsu, ina maganar asibitocinsu, ina wane, da waɗannan kuɗin ake aiki. Da kun ga ko yanzu da ya kamata a ce duk kuɗin da gwamnati ta ba ma jihohi a baitul mali su zamanto ta waɗannan guraren ake sarrafa su. Yanzu kam ina jin an gane ko? Ta wannan ɓangaren ya kamata a ce an sarrafa su, tun da malamai da suka zo definition na baitul mal, ban san shi ba ni a turanci, amma a baitul mali abin da suka ce baitu na farko baitu, sai suka ɗauki baitu suka ce albaitu huwa ma'wan kullu insani. In an ce gida, dukiyar da take cikin baitul mal ta al'umma ce, ba ta wani mutum ba ne guda. Wadda aka saka shi aiki a kanta yana da haƙƙi, wadda baya aiki a wannan gurin ma yana da haƙƙi. Kowa da irin haƙƙinsa. Shi yasa idan ka dubi siyasatu shar'iyya na Ibnu Taymiyya da yayi yadda ake kasafta, mu ma za mu zo mu yi magana akan masarifu baitul mal, yaya ya kamata a yi da kuɗin baitul mal. Wani mutum ne kawai in ya ga dama zai kamfato ya yi magaban kansa, ya yi abin da ya ga dama, ko akwai ka'ida? A musulmi mutum nan ya zama shine mai mulki, sai ya ɗebi kuɗin baitul mali ya yi abin da ya ga dama, baya shawarar al'umma. Sai a tara masa wasu wanda za su ta biye masa ra'ayi, in ya rubuta doka ya tura sai su ce sun yadda, shikenan sai su kashe kuɗin, ba ma tuntuɓar mutane. Duk waɗanda suke da haƙƙi a ciki ba wanda ake tuntuɓarsa. Wasu kawai mali ne ta yadda al'umma ta musulmai za ta amfana. Kuma suka ce al'amma, wato idan an ce masalihul umma amma, kyautatawar al'umma gaba ɗayanta, da mai ilimi da maras ilimi, an gane, da mai aiki da maras aiki, da mai lafiya da marar lafiya, da kowa da kowa, da babba da yaro, duk wanda ka sani an ce amma, to kowa za a bashi ko za a yi masa abin da zai kyautata rayuwarsa a cikin baitul mal. Wanda yanzu ba haka lamarin yake ba, yanzu lamarin ba haka yake tafiya ba. Kuma min ghairi ta'ayin, ba tare da an ayyana wani mutum ba, a'a, amma kowa, amma nikira ce, kowa ya shiga. Ba wai a'a ma'aikaci kadai ne zai amfana da baitul mali ba, ba haka abin yake ba. An gane? Ba mai ilimi ne kadai zai amfana ba, ba gwamna kadai zai amfana ba, ba mataimakinsa ne kadai zai amfana ba, ba 'yan majalisa ne kadai za su amfana ba. Amma har wanda bai san abin da ake kira baitul mali ba yana da haƙƙi a ciki. Na jin kowa ya gane. To shine annabi yake sarrafa irin waɗannan dukiyar a abin nan su sai na Umar kai zan ce ba annabi ba, tunda baitul mali bayan annabi aka same ta. Sayyidina Umar da haka ake aiwatar da ita. Kuma kun ga shi karewa ma shi Sayyidina Umar ya taɓa soya masa ma ya ce a kai ma tururuwa. Tururuwa ya ce tana wannan yankin da aka taro baitul mali, ita ma akwai haƙƙi a ciki nata, za kamata a jefa mata da masa akan gidanta, ko za ta ci ko ba za ta ci ba. Kuma haka ta fito ta kekkewaya ta ga Masar, shi kenan suka yanyame haka suka tafi. Gidan sai na Umar ya ce ya sauke haƙƙi don ya san ko mayin da aka toya sun tsotsa. To ya kace baitul malin ku? Shi ne sai kai magana ai. Shi yasa aka ce maka masalih na amma, dukiyar baitul mali tana kula da masalih na al'umma ne gaba ɗaya. Ba mai ilimi ba marar ilimi, ba mai lafiya ba marar lafiya, ba babba babu yaro, ba jahili ba mai ilimi, ba mai mulki ba marar mulki, kowa a ciki idan maslaharsa ta taso, inda akwai kuɗi a baitul mal, Sayyidina Umar zai amfani da ita. Na'am, shi yasa Allah ya ce wa alamu, ku sani duk abin da aka samu. Za mu ga yadda baitul malin take tara kuɗi ta hanyoyin da musulunci ya yadda ta tattara kuɗi har a kai ga tara kuɗin da za a amfanar da al'umma a ciki. Yanzu ma gwamnatoci suna da hanyoyin tattarawa ko? Na?
Sai ya ce samun minhu liqarabatin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Ai kun ji dai kashi ɗaya kam inda ya tafi ko? Kashi na biyu inda zai tafi shi da liqarabatin nabi, makusantan annabi, danginsa. Allah ne wannan rabon, ko da zaka ce akwai son rai, Allah ne dangin annabi. An gane? Wanda kuma ana cewa su ne ali baitihi, mutanen gidan annabi sallallahu alaihi wa sallama, su za a ba ma 1 bisa 5. 1 bisa 5 ɗin ya tafi baitul mali ko ya tafi al'ummar musulmai, ya tafi wajen Allah. 1 bisa 5 ɗin nan ya tafi wajen alin nabi ko alu baitihi. Wahum su ne Bani Hashim wa Bani Muttalib, su ake kira alu baiti rasul sallallahu alaihi wasallama. To kashi ɗaya zai tafi wajensu. Malamai kuma suka ce wa yastawi fihi ghaniyuhum wa faqiruhum, wato za a daidaita a ciki kashi ɗaya nan idan aka ɗiba aka ba ma masu waɗannan dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da mai wadatar su da faƙirinsu da namijinsu da macensu, duk rabo daidai ake musu. Inda Allah cewa da zil qurba, ba da zakari ake ba, ba rabon gado ba ne. Ina fata an fahimta. Namiji da mace da mawadaci ya ci ne dan dangantakarsa da manzo Allah. Saura kashi nawa a cikin biyar? Saura kashi uku. Kashi na uku, samun lil yatama, za a ga marayu allazina faqadu aba'ahum, sune waɗanda suka rasa iyayensu. Aba'ahum ba ummahatuhum ba fa, aba'ahum sune suka rasa iyayensu maza, wato babansu ya mutu. Don wanda uwar shi ta mutu babansa yana nan ba maraya bane. A wannan ba maraici bane, dama da shi da uwar duk uban ne yake ɗaukan nauyi, ko ba haka bane? Don haka idan ka rasa, kana nan baka balaga ba sai ka rasa mahaifi, to dan mahaifiyarka tana da rai kai maraya ne. Amma tunda babanka waye da rai baka balaga ba kuma, to kana cikin marayu, saboda mai ɗaukan nauyinka wajen ciyar da kai, ko wajen makarantarka, ko wajen rashin lafiyarka, ko wajen yi maka sutura, ko wajen wasu abubuwa da kake buƙatar kuɗi, mai ɗaukan nauyin bayana. To sai aka ce ka shiga maraya. To sai Allah bisa adalcinsa yake daga cikin ganima a cire a yi wa marayun nan hidima da kashi ɗaya. An yi adalci ko ba a yi ba? Ba a yi ba? Na'am. Wa kuma sigaru dunal bulugh, sun rasa iyayensu maza kuma suna ‘yan ƙanana ba su balaga ba. Wannan za a ba su kashi ɗaya. Saura kashi nawa? Saura kashi biyu. Samun lil fuqara al muhtajun, ɗaya ɓangaren kuma kashi na huɗu shine za a ba ma al fuqara mabukata. Su yayi mabukata? Na fakirai ko al muhtajun, waɗanda suke da buƙata ta yau da kullum ba mai musu. An gane? To saura kashi nawa yanzu? Saura ɗaya ya rage. Ɗayan nan shine wabni sabil, shine matafi. Wa huwa al-musafiru al-munqati'u alladhi yahtaju ila malin liyarji'a ila baladihi. Shine mutumin da yake matafi wanda kuɗi suka yanke masa, yake da buƙatar kuɗi domin ya kai ga garinsu. To kaga kenan akwai buƙatar wannan kashin a ajiye shi sai mai irin wannan buƙatar ya zo. Yanzu idan kuka kula a cikin waɗannan kashe-kashe da Ubangiji ya yi, waɗannan kashe-kashen buƙatar mabukata Allah ya gama da ita. Na ɗaya dai rabonsa shi Allah da ya ce a bashi na manzan, ya ce ya ba ma dukkan mabukata, a ajiye shi idan maslahar al'umma ya taso a mata. Ya yi adalci ko ba haka ba? Akwai waɗanda su kuma rauninsu yara ne 'yan ƙanana, su ne marayu, sai ce ya ba su kashi ɗaya. Wataƙila kai kana da buƙata amma ba ta kai irin tasu ba, don su yara ne 'yan ƙanana bayan da za su. Akwai miskinai, su ma aka ce a ba su ɗaya.
Akwai kuma ɗan tafiya wadda mai tafiya komin kuɗinsa zai iya zamanto abin tausayi. Shi ma ya ce a ajiye wannan ɗayan, idan wani yaro zai wuce garinsu ba yadda yake, a taimaka masa, a ɗabi wani abu a bashi abin da zai kai shi ya sadu da iyalansa. Tausayin ya kai tausayi na Ubangiji. Wannan shine ganima idan an same ta yadda ake da ita kenan. To lokacin Sayyidina Umar gaskiya an samu cin nasara a yaƙuƙuwa da yawa, don haka an samu kuɗi. Kun san a lokacinsa ne da ya hau kan gwamnati ya zama shugaban ƙasa, sai ya tara wasu daga cikin waɗanda yake musu kyakkyawan tsammani, ya ce zai naɗa su su zamanto wakilai kamar gwamnoni, domin headquarter musulunci tana Madina, sauran garuruwa sun zama jihohi ne. Wannan headquarter a nan ne dukiyar take taruwa, in an je duk abin da aka yi nan za a zo a ajiye ta. Wannan yasa Sayyidina Umar ya ƙago baitul mal, a tara wannan kuɗin a ga abin da ya kamata a yi. To idan ya zo raba wannan kuɗin ko naɗa muƙami, akan tara waɗanda ya kamata a tura su su zamanto za su wakilci wato daular musulunci, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas suna ciki da sauran wasu wanda ya tuttura a wasu jihohi ko a wasu garuruwa. So wannan dukiyar da ta taru ta taru har ma baitul malin ta taru a Madina, sai ya kasa gane me zai yi da kuɗin. Kuɗi sun taru, sai ya tura ma gwamnoni, ya ce a tura duk wanda yake da talakawa masu talauci, mabukata ne, ba su da kuɗi, bayan da suke, a rubuto sunayensu a turo, baitul mali za ta sake kuɗi. Hakan aka yi. Shi Sa'ad ne aka ce da aka je ana neman talakawan, kwamitin da suke binciken rubuta sunayen waɗanda suke da buƙata, fuqara'ul muhtajun, fakirai na buƙata. To sai aka samu shi gwamnan, sai aka ce shi ne ya fi kowa talauci ma a cikin mutanen, don ba shi da shi, rigar sama guda ɗaya ce, kullum zai je ofis, in ya wanke ta sai ya jira ta bushe. Shi gwamna shi yasa ya gaya musu, ya ce baya fitowa da wuri saboda rigarsa ta yi datti kuma ya wanke, yana jiran ta bushe sannan zai iso. Wannan gwamnan kenan. Wallahi sai ka ce ba a wannan duniyar ake yin wannan ba, kai ka ce kamar daga lahira ake ɗauko labarin. To hakan aka yi. Bayan ya gama wannan, sai ya ga har yanzu baitul mali tana da kuɗi, saboda maslahar amma ne, ya rubuta ma'aikatansa duka manya-manya, gwamnonin duka, ya rubuta musu, ya ce farkon abin da al'amarinsu ya fi girma su tsare shi, kada su yi wasa da wannan abu, su tsare shi, ya ce shi ne sallah. Ya gaya ma gwamnoninsa, ya ce abin da farko za ku fara tsarewa, kada ku yarda wani abu ya shiga tsakaninku da sallah ba a yi ta ba. Wataƙila wani yana zaune yana tunanin, to sallah sai kuma yanzu gwamna zai rubuta da tsare sallah? Ai ko yanzu in gwamna ya rubuta ma'aikata ya ce kowa a rinka yin sallah, a tsare sallah, a santa komai da komai nata, ai za ka ga amana ta tsaro, saboda sallah tana gyara halin mutane. Amma ba ka gane hikimar ba, ba za ka gane ba. Saboda haka shi ya san cewa masallaci wanda ake karɓar sallah ba zai yi cuta ba, ba zai yi ha'inci ba, ba zai ci amana ba. Duk waɗannan abubuwan da ka sani sallah za ta hana shi. Saboda haka al'umma za ta yi kyau. Shi ya fara murtansu da ita, ce aje a yi. To bayan nan sai rubuta ya ce to saboda ƙasa a tsare mata mutuncinta, kada fasadi ya shigo cikinta da ɓarna, talauci ya zo ya raga-raga da al'umma, ya zamanto bayan da ake. To shine kowane saurayi da ya balaga, in ba shi da kuɗin aure, a turo sunansa a yi masa aure, don baya son a yi zina, tana jawo talauci. Ya kace yanzu in aka buɗe wata kota aka ce duk wanda ba shi da mata ya cika, gwamnati za ta masa aure, za ku cika ko? Kaga wani can hadda gyara zama ba, irin wai zai cika ma da ƙarfi ɗin nan.
To su haka suke, suna hankalinsu yana kallon me zai kyautata al'umma, me zai gyara ta. To wannan shine yadda Allah ya raba waɗannan abubuwa, haka manzan Allah ya bayar da shi, har kuma aka zo lokacin Umar ya samar da wannan baitul mal. Ba'dul mufassirin suna cewa inna khumsal ghanima, wato ɗaya ko dukkan kashe-kashen nan da aka faɗa na ganima, la yakhruju an hadhihi al-asnaf, baitul mali ba za ta fita daga cikin waɗannan nau'o'i guda biyar ba. Kuma kamata yayi a ce dukiyar ƙasa ma a yanzu a wannan zamani ba za ta fita daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar ba. Saboda na farko, duk da babu zilqurba, ma'abota kusaci na annabi babu su, amma akwai yatama, akwai masaki, akwai fuqara, akwai wani sabil. To kaga kenan idan baitul mali za ta yi wannan aikin, to za ta zamanto masali al'umma, za ta gyara al'umma, kuma al'umma za ta wadata. Inda baitul mali duk da gwamnoni da shugaban ƙasa haka suke sarrafa ta bisa wannan ƙa'idar, to da zai zamanto al'umma za ta samu sauƙi, al'umma za ta wadata. Ba ka da damuwa idan aka gyara maka wurin ilimi, ba ka da damuwa idan an gyara maka wurin lafiya. Kana da lafiya, kana da ilimi, to ko ba a gaya maka ba ka san hanyar da zaka bi. To amma abin da ya dame mu a yanzu shi da yawanci asibitoci ba yadda suke, kana ma tsoron zuwa da baka da lafiya saboda kuɗin follow up ma ya ishe ka. Haka ne, gadon da ka kwanta sai ka biya, in za ka ga likita sai ka biya, magani sai ka biya, kuma ba mai kawo maka ko abin karyawa, ba wanda zai kawo maka, kana nan zaune a asibiti. To wannan damuwar yanzu idan an kasa ɗauke maka ita, to kai menene abin da ka ci riba a cikin baitul mal? Sai ga kusan kamar to kuma duk da haka ma bayan baka ci wannan ribar ba, kuma neman ka ma ake da ka kawo wani kuɗi kuma a sa a baitul mali, kuma wancan abun ya kasa gyaruwa. To kenan ya za a yi? Kaga idan an same ka kana ta ruga ashar, sai dai a baka haƙuri. In wani ya ga irin wannan ya fara zage-zage, sai dai ku ta bashi haƙuri. Ah, to ya zo asibiti babu, sai ya biya, babu magani sai ya saya, komai sai ya saya, kuma duk da haka an bi shi an ce ana son sai ya kawo wani abu kuma duk a saka kuma a baitul mali. Ita baitul mali ba ta haifar masa da komai ba, shi ne ma yake haifar ma da baitul mali wani abu. To sai ka dawo kan harkar ilimi kuma, wanne ne ake yin sa kyauta? Firamare ko sakandare ko jami'a? Wanne ne na gwamnatocin ma, wanne ne ake yin sa a kyauta? To kaga kenan abubuwan da kake son a ce an ɗauke maka su a cikin baitul mali, so babu abin da ka samu wanda zai iya tsare ka daga waɗancan abubuwa, hankalinka ya zamanto ya dawo kuma ka koma kan sana'arka ko wani abu mai kama da haka. To amma asalin baitul mali dama ta zo ta yi waɗannan abubuwa ne, masalihul amma ne, ta yadda za a yi a kyautata ma al'umma. Suka ce ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar, dukiyar baitul mali ba za ta fita ba daga waɗannan nau'o'i mutane guda biyar da muka ambata. Wala yalzamu an yakunu fihi ala sawa, amma ba dole ne waɗannan nau'o'in mutane da aka ƙirga ne, ɓangarori guda biyar ɗin nan, ba dole ne su zamanto sawa, kamar yadda da muka faɗi cewa in an zo rabawa namiji da mace a mazan makusanta annabi, ko namiji da mace da wane ne, duka su zamanto ɗaya. Amma malamai suka ce ba dole ne ya zamanto abu ɗaya ba in dai an sarrafa shi akan yadda ya kamata. Misali yanzu a ce da baitul mali aka gyara kuɗin asibiti, aka gyara komai, za ka zo a yi maka in dialysis ne kyauta, an gane, idan gwaji za a maka kyauta, a baka magani kyauta. Ai ba dole ne sai mutane sun zama daidai ba, saboda rashin lafiyarka watakila abin da za ta ci wancan ba shi zai ci ba. Amma dai almuhimmu shine Wannan kuɗin sun biya buƙatar mabukata kawai, shi da abin da ake nema, adalci ya samu. An gane? Ai kamar ko dukiyarka ne da kake aiki, dukiyar da a misali shekara 10 nan baya ka aurar da yarka babbar, yanzu bana kana son ka aurar da yarka kuma wanda take binta, ai kaga ba zai yiwu a ce kuɗin da ka kashe a wancan shine za ka kashe ma wannan ba. Amma maslahar shine kawai kowanne ka yi masa gwargwadon yadda zamanin sa yake, yadda gwargwadon yadda buƙatar take. Shi yasa malamai suka ce la yalzamu an yakunu fihi ala sawa, ba zai iya yiwa a lizumtawa cewa duk abin da bukatun 'yan ƙasa suke, wani zai ci 10,000, wani ko 5,000 ne akan bukatarsa. An gane? Sannan kuma idan an ɗauki aiki na ma'aikata ana biyan su ne a cikin baitul mal, amma shi mai siyasatu shar'iyya cewa yake kowane ma'aikaci ana biyan sa ne da irin nauyin da aka ɗora masa da kuma nauyin da yake tare da shi. Wataƙila an ɗauke ka a aiki kana da mata biyu ko uku, ko ɗa ba shi da shi, to shi ma baitul mali za ta kalli menene maslahar abin da zai ishe shi na rayuwa ba tare da ya takura ba. Haka ya kakkasa abubuwa. To amma yanzu a tsarin wannan da ake yi, ba ruwan su da yawan iyalinka, ba ruwan su da kuma mame ne, kawai dai an ɗauke ka aiki, ka zo da kwalin digirin ka, shi kana level 08. In mai mata huɗu ne ma zo shi ma 08 ne ko? Yawwa, in an tashi buga maka transfer sai a ma transfer kuma a ce ka yi reporting gobe-goben nan, ba wanda kuma zai baka kuɗin mota. Kai ka san gwamnati ta buɗe ƙofar cin hanci da kanta. Sayyidina Umar a aikin gwamnati yana kula da abubuwa guda uku wanda zai biya a baitul mal. Abu na farko ya ce ba ma'aikacin da za a bar shi ya tafi tsirara. Don haka a cikin abin da za a biya shi banda cin abincinsa, to akwai kuma abin da zai yi sutura da shi. Sa'annan ya ce ma'aikacin gwamnati ba zai iya tafiya ta kilomita 2 ko 3 ba ba tare da wani abu ya kai shi ba. Don haka dole sai na Umar a baitul mali yake cire kuɗi a tanadi raƙuma na kaiwa ma'aikata, tunda ba mota a lokacin. An gane? Sannan kuma yake cewa ba za a fitar da kai daga garinku ba a kuma tura ka wani aiki ba tare da an tanada maka gurin da za ka kwana ba, domin ba a tsaye kake yin aikin ba, kullum kana tsaye ba za ka kwanta ba. Wani waɗannan abubuwa guda uku sai kaga da mazauni kenan, gida ko da sutura da kuma abin da zai kai ka wajen aiki. Wancan uwa uba shi kuma abin da za ka ci ne. Kaga abubuwa guda huɗu. Wani ma'aikaci ne yake samun wannan gatar a yanzu? Na? Kuma yanzu sai ka yi magana sai kawai a ɗiba a yi ta tafiya ana yawo ana cewa wai da mu yake. A tun ba da ku ba dama da su ake. A dan ku gyara ake maganar, ko ba haka ba ne? Duk inda ka ji Allah ya yi magana ka ce da kai ake, da kai ake, dan ana son ka gyara ne. Ko? Yanzu sau nawa Lagos suna yajin aiki akan ƙarin me? To yanzu ka kwatanta yadda rayuwa ta yi tsada ɗin nan, wannan ƙarin ma sa a ɗauka an biya zai iya isan ma'aikaci? Kuma ana son ma'aikacin ya yi gaskiya tsakani da Allah. Shi yasa Umar duk hanyar barna sai ya toshe ta, ta yadda idan ka kuskura kai cin hanci to za a hukunta ka. Shi yasa ai annabi da wani ya je tattaro zakka ya dawo ya ce an masa kyauta, manzo Allah ya ce a mu ɗauke ka aiki, ista'amalna ka, mu sa ka aiki, mu ɗauke ka aiki, mu baka kuɗi, mu biya ka abin da zai ishe ka, kuma yanzu ka dawo ka ce mana wai an maka kyauta. Zauna a ɗakin uwarka mana idan za su ma kyautar. Haka annabi ya faɗa, ka zauna a ɗakin mahaifiyarka ko ɗakin babanka in wani zai zo ya ma kyautar. To saboda an gama masa komai, duk abin da ya kamata a yi masa an masa. So in an same ka da cin hanci hukunta ka za a yi. Amma kana faɗa kana cewa kada a yi cin hanci, kuma kai ma ma'aikacinka aiki daga transfer daga nan Gombe zuwa Lagos, kuma baka ce ga kuɗin mota ba, kuma ka ce ba za a yi cin hanci ba. Wai ɗaurin gindi muke a yi cin hancin ba, amma ai an buɗe ƙofa ko? Wa fi sahihaini Wa haka za fi tafsiri Ibnu Kasir, kamar yadda shi Sa'ad yayi wannan istinbadin, Ibnu Kasir shi ma haka yayi istinbadin cewa dukiyar baitul mali tana komawa zuwa ga waɗannan abubuwa guda uku, ai guda biyar. Haka mai Zadul Ma'ad na Ibnu al-Qayyim shi ma haka ya faɗi. Ya zo a cikin sahihaini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuna wato ganima ba baitul mali ba. Yace utitu khamsan, an bani abubuwa guda biyar. Yace lam yu'tihunna bani nabiyyun qabli, ba a ba wani annabi ba kafin ni. Abu na ɗaya ya ce nusirtu birru'b, annabi ya ce an taimake ni da saka tsoro a cikin zukatan abokan gaba. Duk abokin gaba in ya ga annabi sai ya ji tsoro, bayan da zai sai ya tsorita saboda kwarjini da abin da Allah ya saka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ba a yi ma wani annabi alfarma irin wannan ba, ni aka yi mu. Duk wani abokin gaba in ya gani sai ya tsorita, sai gabansa ya faɗi. Yace kuma masiratu shaharin, tsakanina da shi idan ya kai tafiyar wata guda ya ji labari na sai ya tsorita, tun bai ganni ba sai ya tsorita tafiyar wata guda. Yace wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran, an sa mun ƙasa ta zamanto masallaci kuma tsarkakekkiya. Yace wannan alfarmar Allah ya mu bai yi ma sauran annabawa ba. Yace sauran annabawa duk inda suka zagaya da inda suka je sai sun dawo wani guri da aka gina don yin ibada, anan za su zo su yi ibada. Yace al'ummata an mata wannan rangwamen, kana tuka mota kana tafiya cikin daji, in azahar ta yi sai ka yi fakin, ƙasar masallaci ce, ka yi sallah kuma an karba. Wannan alfarmar annabi ce. In ba dan haka ba to sai ka dawo garin ko masallaci. Kaga akwai matsawa kenan ko? To amma annabi ya ce an mun wannan. Ya ce fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salat falyusalli, duk inda kowane irin mutum daga cikin al'ummata, duk inda sallah ta riske shi kawai ya tsaya ya sallah. Sannan ya ce wa uhillat liyal ghanaim lam tahilla li ahadin qabli, ya ce kuma an halatta mun ganima. An gane ganima ita ce dukiyar da aka yi yaƙi kuma aka samu cin nasara, aka kwato ta daga wajen waɗanda suke ba musulmai ba. Ya ce an halatta mun wannan ganimar wadda ba a halatta ta ba ga wani kafin ni. Na hudu ya ce wa uqitu shafa'a, an ba ni ceto, zan ceci al'umma. Ya ce ni aka ba wannan, tunda duk sauran annabawa za a zagaya su ko a hadisin abin nan yana cewa za a zagaya su, suna cewa a'a ba za su iya ba, sai dai a je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan alfarmar an yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana annabiyyu bu'isa ila qaumihi khassa, yace duk wani annabi kuma an aika shi ne zuwa ga wato al'ummarsa a keɓance, ba duk duniya ba. Sai annabi ya ce wa bu'istu ila nasi kaffa, ni an aiko ni zuwa ga mutane gaba ɗaya, au amma ko gaba ɗaya. An gane? Sannan kuma ya ce bu'istu bisayfi bayna yadayi sa'a hatta ya'budu Allah wahdahu wala sharika lahu. Yace kuma an sanya cewa yaƙi zan yi shi da takobi ga waɗanda suka zamanto sun fito sun taurare kuma sun kafirce sun nemi yaƙar musulunci. Zan yi yaƙi da takobi har sai an bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba. Ya ce wa ja'ala rizqi tahta zilli rumhi, ya ce kuma an sanya mun arziki na a ƙarƙashin wato takobi, saboda za a yi yaƙi, ita ce ganimar. An gane ko? Sai ya ce wa ja'ala zulla was sigar ala man khalafa amri, ya ce kuma an sa ƙasƙanci da wulaƙantuwa ga duk wanda ya saba umarnina, kowaye shi zai wulaƙanta. Duk wanda ya saba umarnin annabi sallallahu alaihi wasallama da gangan, ya ce to zai gamu da ƙasƙanci. Sai ya ce wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda duk ya je kamantu da wasu mutane da ɗabi'a da addini da wane ne duka yana cikin su. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi a cikin Musnad nashi. Muna da lokaci?
Da sauran babu sauran? To mun zo kan anwa'ul ganima, nau'o'in ganima waɗanda suke gina baitul mal. So gobe ya kamata mu karanta su, mu ji yadda baitul mali take tara kuɗaɗe kuma ta sarrafar da su akan yadda ya kamata. An gane? So wannan shine darasin mu na gobe insha Allah za mu ɗora akai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Gaskiya ne ma waɗannan.
Insha Allah. Akwai janaza da za a gabatar yanzu insha Allah. Allah ya Za a iya samun wannan karatu a Bishop FM ƙarfe 8 zuwa 9 na safe insha Allah. Sannan a Joy za a iya samu ƙarfe 9 zuwa 10, sannan a Progress za a iya samu su zuwa 10 zuwa 11 insha Allah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل صيامنا ودعاءنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا يا رب العالمين. اللهم أعت رقابنا من النار، اللهم أعت رقابنا من النار، اللهم أعت رقابنا من النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.